أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعاع أنوار محبة العلوية، وأكمل لنا ديننا بالهداية الحيدرية، وأتم علينا نعمته بولاية المرتضوية، وجعلنا من المتمسكين بالإترة الفاطمية. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك، نورك الأعظم ونبيك الأكرم أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في السماوات وفي الأراضين، وروحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب، واللعن الدائم على من جعل الله لعنته عليهم من الآن إلى قيام يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da bahasinmu na Mahdawiya mai taken abin da ya hau kan 'yan Shi'a ko wazifan 'yan Shi'a a zamanin gaiba ta kubra, wato gaiba ɗin Maulanmu Sahibul Asri wa Zaman. Insha Allah a wannan zaman za mu fara da jero waza'if ko wazifofin da suke a kan 'yan Shi'a a zamanin ita wannan gaiba ɗin ta kubra wanda muka yi magana ko wanda taken bahasin namu yake a kai. Wazifa na farko na ɗan Shi'a a wannan zamanin shine ma'rifatul imam, ma'ana ya san wane ne wannan imam ɗin da yake jira. Tunda a zamummukan da ya gabata mun yi magana akan illan gaiba ɗin shi Maulan Musahibul Asri wa Zaman. To a wannan zaman za mu ji wane ne shi wannan imam ɗin namu. Mai wazifa na farko shine ka san imamin zamaninka da kuma sanin gaiba ɗin shi Maulan Musahibul Asri wa Zaman, saboda sanin shi wannan imam ɗin shi zai baka daman jin daɗi wurin zaman jiran shi da kuma yin addu'a domin farajinsa, ma'ana domin fitowansa kenan daga ita wannan gaiba ɗin da muke ciki. To sanin imam wani abu ne wanda a imma ma'asumai alaihimussalam sun ta yin magana dangane da sanin shugaban zamani kuma hujjan Allah, hujjan manzon Allah a doron ƙasa, wanda muna da hadisi ma'arufi daga manzon tsira, manzon ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda ya mana magana akan muhimmancin sanin shugaban zamani, ma'ana wanda da'a take wajibi gare shi. To yanzu za mu yi tamassuki da wani ruwaya wanda muka samo shi a cikin littafin Kamaluddin, wanda za mu gani wanda aka nakalto daga ɗaya daga cikin a'imman Ahlul Bait alaihimussalam, inda yake cewa Abu Ali ibn Hammam qal, Ali ibn Hammam yana cewa sami'tu Muhammad bin Uthman Amrawi qaddasallahu ruhahu, ya ji Usman Amwari, wanda shi yana daga cikin na'ibobin Maulan Musahib al-Asr wa Zaman. Shi wannan na'am na'ibi ne na biyu na Maulan Musahib al-Asr wa Zaman, inda yake cewa ya ji Ali ibn Hammam ya ji shi wannan Muhammad bin Uthman yana magana dangane da wannan abin, yake cewa sami'tu abi, ya ji babansa shiwa kenan, Uthman ɗin kenan, wanda shi Uthman ɗin nan shi na'ibi ne na farko, shi ne na'ibi na farko na Maulan Musahib al-Asr wa Zaman, kuma na'ibi ne na Imam Hadi, Imam Askari. To shi ne na'ibi na biyu. Ya ce babansa shi Muhammad bin Uthman shi na'ibi ne na biyu muka ce, sannan kuma babansa shi ne na'ibi na farko a lokacin mai gaiba sugura na Maulan Musahib al-Asr wa Zaman. Shi babansa ya yi zamani da Imam Hadi, ya yi zamani da Imam Hassan al-Askari alaihi salam. Yake cewa menene? Ya ce ya ji babansa ko yana cewa su'ila Abu Muhammad al-Hassan ibn Ali salawatullahi alaihi, ya ji Imam Hassan al-Askari, an tambaye Imam Hassan al-Askari alaihi salam, wa ana indahu, kuma ya kasance shi yana tare da shi a lokacin da aka yi wannan tambayan kenan, an khabarin ladhi ruya an aba'ihi salawatullahi alaihim, dangane da wannan ruwayan da aka naƙalto daga, aka ruwaito daga iyayensa shi Imam Hassan al-Askari kenan. An gani wannan khabar ɗin da aka naƙalto daga iyayen shiwa shi Imam Hassan al-Askari kenan. Menene ruwayan? Inda yake cewa innal arda la takhlu min hujjatillah ala khalqihi ila yawmil qiyama, cewa wannan ƙasan ba za ta gushe ba face da wani hujjan Allah a doron ƙasa. Ma'ana wannan ƙasan ba za ta taɓa gucewa ba, dolen dole sai ta kasance akwai wani hujja na Allah wanda zai tabbatar da awamir da nawahi na Allah azza wajal a doron ƙasa, wanda mutane za su ɗinka ruju'i zuwa gare shi wannan hujjan Allah, saboda lutfa da karamci da rahama ta Allah azza wajal ne ya tabbatar mana da cewa wannan ƙasan dole zai kasance akwai wani hujjan Allah ɗin a cikin mutane har zuwa ranar alkiyama. An gani wannan hadithin an jijji shi da yawa daga gurin a'imman Ahlul Bait alaihi salam. Sai ake tambayin Imam dangane da wannan ruwaya din, shine sai yake cewa ila yawmil qiyama ko wa inna man mata wa lam ya'rif imama zamanihi mata mitatul jahiliyya. Duk wanda ya mutu, shine hadisin, man mata wa lam ya'rif, wanda ya mutu bai san wane ne Imam ɗin zamaninsa ba, mata mitatan jahiliyatan, ana ya mutu kenan irin mutuwan jahiliya. Mene ma'rifatul Imam kenan, ma'rifatul hujja ake so a gaya mana kenan. Ma'ana ma'rifatul hujja wajibi ne akan kowane musulmi. Ka san wane ne wannan khalifan na Allah azza wa jal, ka san wane ne wannan hujjan Allah azza wa jal. An gani? To shine yake cewa duk wanda ya mutu, wannan hadisin mutawatir, ma'ana babu bambanci tsakanin Shi'a da waɗanda ba Shi'a ba. Ma'ana duk da an nakalto wannan ruwayan wanda za mu zo kila nan gaba kila mu yi bayani kaɗan dangane da shi. Faƙala salawatullahi alaihi, sai Imam ya ce, Inna haza haqqun kama annan nahara haqq. Ce wannan al'amarin, wannan riwaya ɗin da ake tambaya dangane da shi wannan ɗin, man mata walam ya'rif imam zamanihi ɗin nan, yake cewa al'amarin gaskiya ne kamar yadda rana take gaskiya. Kamar yadda rana kowa yana iya riskanta ko kowa, na'am, yadda take gaskiya ƙarara, haka wannan al'amarin yake shi ma ƙarara. Faƙila lahu, sai aka ci gaba da tambayin Imam, yabna Rasulullah, famanil hujja wal Imamu ba'dak? To wane ne hujja na Allah azza wa jal kuma shugaban halittu a bayanka? An ji tambayan, wane ne hujjan Allah, hujjan annabi, kuma shugaban halittu ga baki ɗaya bayanka? Faƙala, sai Imam yake cewa, ibni Muhammad huwa imamun wa hujjatun ba'adi. Ci ɗana sahibul asr wa zaman shine imam, shugaba, kuma shine wannan hujja ɗin, shine baqiyatullah a bayana. Yace man mata walam ya'rifuhu mata mitatan jahiliya. Misdaƙin ruwayan ke. To duk wanda ya mutu bai san shi wannan hujja ɗin ba, Imam Mahdi, to ya yi mutuwa irin mutuwan jahiliya. Ma'ana misdaƙin wannan ruwayan yanzu shine wa? Shine maulan musahibul asr wal zaman. Duk wanda ya mutu bai san shi ba, ya yi irin mutuwan jahiliya. Amma to a sani, inna lahu ghaiba yuharu fiha al-jahilun wa yahliku fiha mubtilun wa yukazzibu fiha al-waqatun. Yace yana da gaiba wanda jahilai za su shiga halin tahayyuri, za su shiga halin mamaki, tahayyuri jahilai. Wa yahliku fiha al-mubtilun, waɗanda suke akan bata, waɗanda suka akan bata, suka ɗauki wannan abin bata ne, wannan al'amarin maulan musahib al-asr wa zaman, za su halaka. Wayancan jahilai za su shiga halin tahayyuri, halin mamaki, ya za a yi wannan al'amarin ya yiwu a ci shekaru dubbai har yanzu ana cewa zai zo, zai zo, zai zo, zai zo, zai zo. Jahil ne kai maulana. Kuma sannan waɗanda suka ɗauka wannan al'amarin ɓata ne, su ma wannan ya halikun, in ji Imam. Wa yukazzibu fiha alwaqatun. Haka kuma wayanda suke waƙata lokaci, su suke ayyana mudda da zamani na maulan musayib al-asr, suke zai bayyana kaza kaza, wayannan makaryata ne. Su ayyana su ce Imam zai bayyana daga mudda kaza zuwa mudda kaza, wannan shi ma ba a waƙata lokaci da zamani na maulan musahib al-asr zaman. Summa yakhruju fa ka'anni anzuru ila al-a'lam al-baydi takuffu fawqa ra'sihi bin najfi Kufa. Sai Imam sai yake magana, yana ganin al'amarin kamar yadda ne yana ganin tutan shi maulan musahib al'asr wa zaman. Ma'ana abin yana ganin, ma'ana hatmi ne wannan abin, dole ne, kamar yanzu yanzu nan yana hangowa, yana gani, yana ganin wannan lokacin da Imam zai yi kuruji kenan, lokacin da Imam zai fito daga wannan gaiba din kenan, tutansa wanda zai yaƙi ƙarya da ɓata, zai tabbatar da adalci da gaskiya. Imam yake gaya mana, Imam Hassan al-Askari alaihi salam. An gani? To wannan kenan. Wannan dangane da ma'arifan Imam kenan. Duka yana da gayan muhimmanci mai jiran Imamu zaman Ya san wannan, ya san imamin shi, ka san wa kake jira. An gani? To wannan ruwayan da muka ce man mata walam ya arifi imamu zamanihi ɗin nan, ruwaya ne wanda muka ce tsakanin musulmai akwai yana da tawatir na ma'ana. Mun so mu ce tawatir ne ma'anawi da dangane da wannan hadisin na man mata walam ya arif imamu zamanihi tsakanin musulmi. An gani? Wanda duka an tafi a kan shi, a kan cewa wajibi ne ka san wane ne shugaban zamaninka. Wajibi ne ka san wane ne shugaban zamaninka. To sanin shugaban zamanin, ya zan yi in san wane ne shugaban shi zamanin nan nawa? Ta wani irin kususiyya zan gane wannan shine imamin zamani na? To har wala yau, inda za mu koma cikin littafin Bihar, mu koma cikin littafin Bihar, za mu ji inda Imam As-Sadiq alaihi salam ya gaya mana sanin imam, ma'ana adna na sanin imamin zamaninka, na sanin imaminka, ma'ana mafi rauni ko ƙanƙantan sanin shugaban zamaninka. Ta yaya za ka sani? Ma'ana ijmalan ya za a yi kasan shugaban zamaninka? Inda ya kawo hannun waya wanda zan fara daga nan, wa ba'dahu, yana magana ne dangane da annabi, ma'ana bayan annabi, bayan sanin annabi, sai ma'arifatul imam, sai sanin imam allazi bihi ya'tamu bini'atihi wa sifatihi wasmihi fi halil usri wal yusr. Imam yake cewa ma'arifatul imam, sanin imam, wanda wannan shine sanin me yin koyi da shi a cikin siffansa da sunansa a halin me, a halin kunci da halin yalwa. Ka san imam da koyi da shi a cikin siffofinsa da sunansa a halin me, a halin kunci da halin yalwa. Ma'ana ka san shi, sani ka san shi a wannan me usr da yusr. Shine sai imam yake cewa wa adna ma'rifatil imam annahu idlun nabi, cewa me ƙarancin, mafi ƙarancin sanin shi imam ɗin, ka gane akan cewa shi idlun nabi ne, shi nazirun nabi, shi mislun nabi ne. Da me? Da istisna, akwai istisna, shi mislun nabi ne da ma'anan ne cewa ba a daraja na nubuwa ba, shi ba annabi ba ne, amma shi ne shi wanda yake cika, shi cikamakon shi ne mai cika wannan saƙon na annabi. Imama ga baki ɗayan ta dama a aƙidanmu shi ne mai cikamakon annabta ne, wanda yake zuwa ne yake cika wannan saƙon da annabi ya kawo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine idlun nabi, cewa shi ba annabi ba ne, nubuwa ta na'am ta ƙare, an gaya mana cewa annabi shine annabin ƙarshe. To da ya zama annabi shine annabin ƙarshe, an bar mutane kenan babu shugaba, babu wanda zai gaya musu halal da haram. Adalcin Allah ya wuce haka. Adalcin Allah ba zai ba mu daman a ce duniya ta tafi akan babu wanda zai shiryatar da ita ba. To shi isa adalcin Allah ya sabbaba ko ya tanada wannan ƙadiya ɗin imama, wanda muka gansu sun zo, wanda ya rage ne a wannan lokacin imamin zaman muke magana dangane da shi. To shi wannan imam ɗin idlun nabi ne, shi wannan mithlun nabi ne a gurin me? A gurin iblagin Wannan saƙon na Allah azza waja. Wa warithahu, kuma shine mai gadon annabi kenan a cikin me? A cikin wannan aikin da annabi ya zo ya yi. Dukkan annabawan Allah, wayannan ayyukan da suka zo suka yi, to imam shine mai gadonsa a cikin wayannan al'amuran. Wa anna ta'atuhu ta'atullah, cewa ɗa'an shi imam ɗin nan ɗa'a ne ga Allah. Ka yi mai ka yi wa imam ɗa'a kamar kawa Allah ɗa'a ne. Wa ta'atur rasul, haka shi ma ɗa'a ne, biyayya ne ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa taslimu lahu fi kulli amrin, kuma da sallama wa imam a komai, komai ka sallama wa imam. Wa raddu ilaihi, sannan kuma a koma zuwa gare shi, a yi ruju'i zuwa ga imam gurin mai ƙadaya ɗin addininka na zamantakewa, na dukkan rayuwanka. Duk abin da imam ya ce, ala ra'asu ala ru'usuna. Duk abin da imam ya ce mun yadda, mun fahimta ko ban fahimta ba. Wal akhdhu bi qawlihi, haka sannan kuma da amsan zantukansu ko zantukan shi imam ɗin da muke magana a kai. Wa ya'lamu anna al-imam ba'da rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ali, kuma a sani cewa bayan imam, bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine Ali ibn Abi Talib na farko kenan. To anan bayan imam ya gama mana shimfiɗa akan wannan adna ma'rifatil imam, sai ya fara jero mana sunayen a'imma ɗin wa'anda suke bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya gaya mana menene mi da'a zuwa gare shi, mi da'a, mi sallama mai, mi ruju'i zuwa gare shi gurin dukkan qadaya, mu koma zuwa ga shi imam ɗin. An gani? Ma'ana kenan sanin suna da alƙab na imam ba shi bane. Da'a ake buƙata a gurin sanin imaminka. Na'am, ka san sunan shi, ka san laƙabin shi, mahaifiyansa da sauransu, a ina ya shahada, a ina na'am, a ina ya shahada, a ina ya rayu, wane ne sunan mahaifin shi da sauransu irin wannan. Na'am, eh, yana da kyau, amma ba shi bane hakikanin ma'arifa, ba shi bane ma'arifa. Duk da wannan shi ma ɗin shi ma menene adna ma'arifa ne. An gani? To sai imam a nan gurin sai fara jero mana sunayen su, ya ce cewa imam na farko bayan annabi shine wa Ali ibn Abi Talib, wa ba'dahu al-Hasan, bayan Ali alaihi salam Imam Hassan, summa al-Husayn, sai kuma Imam al-Husayn, summa Ali ibn al-Husayn, summa Muhammad ibn Ali, summa ana, summa ba'di Musa ibni Imam Musa, wa ba'dahu Ali ibn, wa ba'da Ali Muhammad ibn, wa ba'da Muhammadin Ali ibn, wa ba'da Ali Hasan ibn, wal hujjatu min wuld al-Husayn. Sai kuma Imam al-Hujja daga cikin 'ya'yan al-Husayn alaihi salam, al-Hasan alaihi salam, Hasan al-Askari. An gani? To shine ne, shine wannan hujja din da muke magana a kai. Kun gani yadda Imam Sadiq alaihi salam ya jero mana su a imma ahlul bait. Kun gani? To sanin a imma da wannan shakalin wani abu ne mai mahimmanci wanda idan muka ɗauka wannan magana da Imam Sadiq alaihi salam ya gaya mana, to za mu iya sanin imam ta wannan siffacin. Ta shakkin wannan ruwayan ma'arif man mata wa lam ya'rif al-imam, to mun ga irin ma'arifa. To amma ɗayan shakkin na mata mitatul jahiliya, wani irin mutuwa ne na jahiliya? Me ake nufi da wannan mutuwan Jahiliya, wanda insha Allah a zama na gaba za mu zo za mu yi magana dangane da wannan ɗin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Ya ku dan uwa nawa, ramin da muke ta tonawa, mu ƙara ƙaimi da dagewa, alamu suna nunawa a kurkusa za mu cimma ruwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.